Wannan haɗin yana rage ƙiba, yana rage tumbi, yana daidaita nauyi, yana rage kitse da yake jikin mutum. Mace ko namiji za su yi amfani da wannan fa'ida. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke yawan tambaya akan magani wanda za a haɗa a rage ƙiba ko tumbi ko teɓa ko daidaita nauyi ko rage kitse, to ga fa'idar da za a yi ƙoƙari a jarabta insha Allahu dangane da wannan sha'ani na rage ƙiba ko tumbi ko kitse. Duk wanda ya amfani da wannan fa'ida, biiznillahi ta'ala zai samu sakamako mai kyau kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma wannan fa'ida, dukkan abubuwan da ake haɗawa suna da sauƙin samu kuma tare da sauƙin amfani. Mace ko namiji kuma dukkaninsu za su iya amfani da wannan fa'ida ba tare da wata matsala ba. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko, za a samo citta ɗanya, za a samo tafarnuwa ɗanya, za a samo lemon tsami, sannan za a samo kokwamba. Yanda za a haɗa su shine, da farko za a samo citta ɗanya wacce ake ce da ita citta mai yatsu. Za a samo guda ɗaya madaidaiciya, sai a kankare ta, sannan a daddaka ta sama-sama. Sannan a samo tafarnuwa silinta guda biyar, a ɓare ta, a ɗan daddaka ita ma sama-sama. Sannan a samo lemon tsami guda ɗaya, a yayyanka shi, a haɗa shi shi ma da waɗannan. Sannan a samo kokwamba madaidaici guda ɗaya, a ɓare ɓawon shi, a yayyanka, a haɗa a tukunya. Za a sa ruwa kwatankwacin kofi 4, sai a haɗa da waɗancan kayan haɗi, a ɗora a kan wuta. Za a tafasa shi na tsawon minti 15 zuwa minti 20. Bayan ya yi waɗannan mintuna, za a sauke, sai a tace, a zuba a wani mazubi mai kyau a ajiye. A riƙa shan kofi ɗaya da safe kullum kafin a karya. Kullum kofi ɗaya da safe kafin a karya, sannan a sha kofi ɗaya da daddare kafin a kwanta. Amma a tabbatar bayan an dafa, inda za a ajiye shi guri ne mai tsafta, inda ba za a bari ya samu wata matsala balle ya lalace ba. Saboda haka ina ba da shawarar idan mutum yana da firiza sai ya saka a ciki ya ajiye. Kullum da safe ka tsiyayi kofi ɗaya kafin a karya a sha, da daddare a tsiyayi kofi ɗaya a sha, washe gari ma haka. Za a maimaita wannan kuma har tsawon sati 2, biiznillahi ta'ala mutum zai ga sakamako mai kyau. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa turawa zuwa group na sauran 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.